Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillahi, muna bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen juyayi. Mun tsaya akan gabar da muke magana akan cewa daga cikin hanyoyi na nuna juyayi akwai kuka. Wannan kuka sunna ce ta annabawan Allah, sunna ce ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sunna ce ta imamai na Ahlul Baiti, sunna ce ta bayin Allah, cewa idan mutum ya rasa wani masoyinsa ya yi kuka, ma'ana ɗansa ne ya mutu ya yi kuka, babarsa ce ko babansa ya mutu ya kuka, iyalinsa ce ta mutu ya kuka, wani malaminsa ne ya mutu ya kuka, na baƙin cikin rabuwa da shi. Wannan maganar a yi kuka ɗin shi ne muka ce an yi tambaya, shin wai za a yi tambaya ma kan cewa wai shin ya halatta a yi kuka ko kada a yi kuka? Shi wannan tambayar ma shin ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba? Bisa la'akari da cewa na farko shi wannan kuka abin da ya tabbata shi ne gariza ce ko kuma ainihin fitsira ce wacce alhalitta ce da Allah ya halicci mutum a kanta. Kamar yadda cin tuwo ka ci abinci ya zama maka ba yadda za ka yi, wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'am. Allah bai halicci mutane wai suka zama wani jiki ne da ba zai ci abinci ba, duk sai an ci abinci, kowane mutum sai ya ci abinci. Kai, abin da ya shafi ƙishirwa haka, abin da ya shafi bacci haka, kowa sai ya yi bacci ko mutum shi da kansa yake jin bacci ba, wato idan bacci ya zo ko ka ƙi ko ka so sai bacci ya ɗauke ka. Hakanan idan ainihin mutum yana jin bawali, ko ya ƙi ko ya so sai ya yi bawalin nan, sai ya fitar da wannan bawalin sannan zai iya samun sukuni. Hakanan idan ta kai bawalin ya kai marhalar da sai ya fita da kansa, to yana iya fita daga kansa. Hakanan gayaɗi mutum sai ya yi shi, in ba haka ba in ta kai marhalar da da kansa zai fita, zai fita. To wannan duk wata halitta ce da Allah ya yi halicci mutum a kanta, ba shi da ikon da ya kauce mata. To tambayar shi ne, shi ma kuka malamai abin da suka ce shi ma fa kuka irin haka ne. Shi ma kuka wani abu ne wanda yake ƙahari, wanda yake biduni ikhtiyar ake yinsa. Ma'ana cewa idan abun kukan ya samu na haƙiƙa, to fa kawai sai dai a ji ana kukan, mutum ma bai san sanda zai yi kukan ba. In ka ga mutum bai yi kukan ba, abin kukan ne bai same shi ba, koko domin matakai matakai ne, kowa da akwai irin abin da yake sa shi kuka, kowa da irin zuciyarsa da irin tausasa ko tsandauri ko kuma tsaurarar zuciyarsa. Amma duk irin tsaurin zuciyar mutum, idan abin da yake zai iya ratsa wannan zuciyar ya sa ta kuka, in ya same shi to sai dai fa a ji shi yana kuka ba tare da ya yi shawara ba, ba tare da ma ya san yana yin kukan ba. To don haka shi isa malamai suka ce to wai shin a yi tambayar ma wai ya halatta a yi kuka ko bai halatta ba, kamar wani abu ne kuwa tambayar nan daidai ce kuwa? Kamar ka ce wai ya halatta mutum ya yi bawali, ko ya halatta mutum ya ga ya jalla kuma, ko ya halatta mutum ya ci abinci? Kun ga duk waɗannan tambayoyin ba zai yiwu a tambaye mutum ba, sai dai a ce shin idan mutum zai ci abinci ya ya kamata ya ci abinci? Idan mutum zai bawali ya ya kamata ya bawalin? A ina ya kamata ya bawalin? Idan mutum zai yi gayaɗi a ina ya kamata ya yi? An mutum zai sha me ya kamata ya sha? A ina ya kamata ya sha? Ya ya kamata ya sha? Wasu suka ce to ai kuka ma sai dai a yi irin wannan tambaya a ce to yanzu idan mutum kukan nan ya zo masa to ya ya kamata ya yi kukan? A ina ya kamata ya kukan? Ta wacce yanayi ya kamata ya kukan? Amma nan ma akwai wata nukuta cewa Shi wannan kuka ɗin da ake maganarsa, ai akwai abubuwa, duk da an ce abu ne wanda in ya zo ba ikhtiyari ba ne, ba ka da zabi. In abin kukan ya keta ranka kawai sai dai ka ji kana kuka. To amma suna cewa ai amma fa tana iya wa kai ka samar da muƙaddimar kukan. Misali, mutumin da ya ci wani abu da zai ɓata masa ciki, kun ga kai tsaye idan cikin nan ya ɓace kuma yanzu ya je bayan gida ba zaɓinsa ba ne, dole cikinsa ya ɓace, dole sai ya je ya bayan gidan nan. In ya ƙi a bayan gidan yana iya fitowa, gudawa ta kama shi. Ko kuma mutumin da ya ta shan abin da zai sa shi fitsari, da haka wannan bi ɗabi'atul hal in ya fitsarin nan ajallakumullah ya kama shi, to fa zai samu kansa ne kawai sai ya yi wannan bawalin. Haka nan inda mutum zai ci wani abu da zai rarake masa ciki ya sa shi jin yunwa, to wannan ta dalilin wannan abin da ya ci yunwan nan za ta taso masa ba yadda zai da ita. To da haka shi ma kuka ana cewa akwai mutum zai iya samar da sababin yin kukan, amma in kukan ya zo kuma fa za zama ba shi da zaɓi, dole kukan sai ya yiwu. Don haka abu guda biyu ne, wato duk da cewa yin kukan nan ba abu ne da yake a hannun mutum ba, in abun kukan ya zo kawai mutum zai ji ya yi kuka, to amma kuma zai iya samar da sababin kukan. Don haka sai malamai suka ce to saboda zai iya samar da wannan sababin kukan, don haka kuka za a iya siffanta shi da halal ko kuma haram ko kuma a ce mustahab ko makruh ko kuma a ce mubah. Wato shine suka ce kuka za a iya bashi wannan hukunce-hukuncen shari'a ɗin nan guda biyar ta la'akari da sababin da zai sa a yi kukan. Wato mutum zai iya samarwa da kansa sababin da zai yi kuka. Don haka tun da za ka samarwa da kanka sababin da za ka yi kuka, to wannan sababin da zai sa ka yi kuka to tamkar kai ka ga dama kai kukan kenan. Don haka shi ne aka ce to ta wannan janibi akwai kukan da yake halal, akwai kukan da yake wato makaruh ne, akwai kukan da yake mustahab ne, akwai kukan da yake haramun ne, akwai kukan da yake wajibi ne. Sannan kamar yadda malamai suke cewa shi wannan kuka da muke gani tunda ta tabbata ɗabi'ar mutum ce, kuma imamai da annabawa da bayin Allah duk sun yi wannan kuka akan rasa wani abu da suka, kamar misali in ba za mu ba da misali ƙarara, Annabi Yaqub ya yi kuka shekara 40 na rabuwa da ɗansa Yusuf, wanda wa biyaddat aynahu min al-huzni, sai da idansa ya fari saboda kukan nan, saboda baƙin ciki, sai da ya rankwafa saboda baƙin ciki na rabuwa da ɗansa, ya yi kuka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi kuka. Tun da haka to wannan kuka malamai suka ce, wasu malamai suka ce ai ya keɓanci baki kuka ma fa ya keɓanci ɗan adam ne. Kuka ya keɓanci ɗan adam, sauran halittun Allah kaf ba sa kuka. Wato kamar dabbobi kenan, haiwanat, dabbobi da sauran suka ce ba wata dabba da za ka ɗauko banda mutum ka ga tana kuka. Amma tana yi wa mutum ya ce a to ai akwai hawaye. To nan ma akwai bambanci tsakanin abu guda biyu. Akwai bambanci tsakanin hawaye da kuka. Ba duk hawaye ne kuka ba. Wato hawaye tana iya yiwuwa hawaye na kuka ne, kuma hawaye tana iya yiwuwa ya zama ba na kuka ba ne. Yanzu idan muka kalla kafin mu zo wannan tafsilat ɗin da rabe-raben kuka da kuma abin da ya shafi shi wannan hawaye, za mu ga cewa saboda muhimmancin kuka ɗin nan za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya jingina kukan izuwa gare shi kamar yadda ya jingina dariya izuwa gare shi, saboda kishiyoyin juna ne. Kuka kishiyan dariya ne, dariya kishiyar kuka ce. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani a cikin suratul Najm yana cewa wa annahu huwa adhaka wa abka, kuma haƙiƙa cewa shi Allah shine wanda ya sanya a yi dariya, shi ke sanyawa a yi dariya, wa abka kuma shi ke sanya a yi kuka. Idan za ka kalli abin fassarar da wata sifa daban, ai kukan nan wata halitta ce da Allah ya halittar wa mutum ita, Idan dalilansa suka haƙƙaƙa, mutum zai ji yana kukan nan. Hakanan ita ma dariya, in dalilanta suka samu, kawai Allah ya halitta masa ita, kawai sai dai mutum ya ji shi yana dariya, bai ma san lokacin da yake yin dariyan ba. Don haka ita bambancin dariya da kuka, kamar yadda muka faɗa, kishiyoyin juna ne. Wannan kuka da dariya da za mu ga cewa Allah ya jingina su zuwa gare shi cewa shi shi ne yake sanyawa a yi kuka, kuma shi ne yake sawa a yi dariya. To kun ga haƙiƙa kuka halittar Allah ne, fitira ce da Allah ya halicci mutum a kanta, kuma in sabubanta suka samu dole ne mutum ya kuka. Ko da yake mutum yana iya samar da sabuban da kansa, ta wannan kallon haka ɗin zai zama hukunci na shari'a ya hau kansa. Idan muka kalli wannan kuka a ta'arifin da malamai suka yi masa, shine kamar yadda za mu ga a littafi na Lisanul Arab, yake cewa kalimatul buka'i masdarun min maddati baka. Wannan albuka ɗin nan kuka, ya ce masdari ne wanda aka ciro shi daga ainihin madda ta ba da kaf da ya. Wato yake ce albuka'u yuqsaru wa yumaddu. Ana cewa albuka'u, ana cewa albuka ba tare da alhamza a ƙarshe ba. To za a yi yuqsar, za a ce albuka, za kuma a yi maddu a ce albuka'u. Sai yake cewa idan aka ce in madatta aratta sautan alladhi yakunu ma'ahu albuka, ma'al buka. Yace idan ka ce albuka'u, in ka ji an ce albuka'u a larabci, to wai ana nufin sautin da yake fitowa tare da kuka. Ma'ana in ka ji kururuwa ɗin nan, wannan sautin, ya ce wannan sautin shine kuka, shine albuka, da al'alif a ƙarshen ta akwai alhamza. Amma idan aka ce albuka kamar a ce al'asa, to wannan albuka ba tare da alhamza a ƙarshe ba, shi kuma sai yake cewa idza qasarta aratta dumu'a wa khurujaha. Idan ka sa a alif maqsura, wato ba tare da alhamza a ƙarshe ba, aka ce albuka, to wannan yana nufin ai hawayen da yake fitowa daga mai kuka. Wannan hawayen da yake fitowa shine ake ce masa albuka, ta ba tare da an sa alhamza a ƙarshe ba. In aka ce kuma albuka'u, to shine yake nufin cewa ai sautin. Ala ayyi halin, malamai abin da suka faɗa shine cewa lallai ko babu komai shi wannan kuka da muke kallo wani al'amari ne wanda yake Allah ta'ala ya bai wa ɗan adam kuka. Sannan halitta ce ta ɗan adam. Sannan wannan kuka ɗin yana da bambanci da hawaye, domin hawaye yana iya kasancewa ba kuka ba ne, wani abu ne ya sa aka yi hawaye. Misali, akwai hawaye da yake fitowa, za mu ga cewa wannan hawayen hawaye ne na farin ciki. Misali, mutum yana jiran wani abu, yana neman wani abu ya same shi, baya tsammanin wannan abin zai same shi a irin wannan yanayi, ko kuma ba ma ya tsammanin zai samu abin nan, katsam sai ya ji ya samu wannan abin. A sannan wani lokacin saboda farin ciki da murna sai idonsa ya ringa zubar da hawaye na murna ne a wannan. Kun ga ba kuka ba ne, hawaye ne, amma ba kuka ba ne. Da haka ana iya hawaye amma ba kuka ake ba. Wani lokacin za mu ga cewa hawaye ya fito wa mutum saboda menene? Saboda wani abu ne ya faɗa wa mutum a ido. Idan abu ya shiga cikin mutum ido, ya shiga cikin idon mutum, ido baya son baƙo, sai ya kama hawaye. Wannan hawaye ba kuka ba ne. Saboda haka akwai bambanci tsakanin hawaye da kuma yin kuka. Ba duk hawaye ne kuka ba, sannan kuma ba kuma duk kuka ne ma lallai sai ya zamanto ya haɗu da hawaye ba. To a nan abin da ake faɗa shine cewa hawaye dai ala ayyi halin yakan zama na baƙin ciki, yakan zama na jin tsoro, yakan zama na farin ciki, yakan zama kuma na cewa wani abu ne ya samu mutum, hawaye zai fita daga gare shi. Da haka idan muna maganar kuka ɗin nan, muna maganar hawayen da yake na kuka ne. Idan muna maganar kuka, muna maganar da kukan da yake shine kuka.
Wannan shine abin da muke faɗa. Shi kuma kukan nan ya kasu zuwa kaso-kaso. Akwai kuka wanda mutum zai yi shi don baƙin ciki ne, saboda damuwa da baƙin ciki da yake ciki. Wannan abin da zai samu mutum ya yi kuka, da zai sa mutum ya yi kuka shine baƙin ciki. Wato akwai abubuwan da suke sa mutum ya yi kuka. Shi isa ta nan ne za mu gane maganar hukunci cewa kuka ɗin nan shi isa ake so tun farko abin da zai sa ka kai kuka, ka san menene zai sa ka kai kuka. Abin da zai sa ka kai kuka in ya zama na abu ne mai kyau, abu ne wanda addini yake so ka ta'allaka shi da ranka ta yadda zai ma tasiri kai kuka, to idan kai wannan kukan ya same ka, sai kukan ya zama maka da lada da addini kamar yadda za mu yi gaba. Alal misali, idan abin misali mu ba da misali ne a cikin sauƙi, da za mu ɗauka ga wata ko ga wani yana tsananin son wata, ko wata tana tsananin santa, tana tsananin son wani, ko kuma mu ɗauka irin ta'allaƙuwar ran uwa ga ɗanta, ko kuma ta'allaƙuwar ran ɗa ga iyayensa, ko kuma ta'allaƙuwar rayukan wasu bayin Allah da suke ƙauna da mutunta juna. Idan wannan abin da suka samar da ƙauna tsakaninsu, in wani baƙin ciki ko wani bala'i ya afkawa abin da suke so, sai su yi kuka ba su san ma suna yin kukan ba. Idan mutum ya ɗan farar da zuciyarsa ga Allah, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, mutum ya ɗan fara zuciyarsa ga ƙaunar Allah, sai ya zamanto cewa in ya tuna Allah yana kuka. Idan mutum ya ɗan fara zuciyarsa ga san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, in ya tuno shauƙin manzon Allah sai ya kuka. Mutane a gefe suna kallon ka kamar ba da gaske kake ba, amma zuciyar taka ka tarbiyyantar da ita, ta saba da san manzon Allah, dan manzon Allah sai ta kuka. Idan zuciyarka ka cire na ta ka sanya mata san Ahlul Baiti a ciki, take ganin girman Ahlul Baiti, take jin tausayin Ahlul Baiti, idan ka tuna abin da ya samu Ahlul Baiti sai ta yi kuka ba tare da ma ka san kana kukan ba. To a nan shine aka ce to shi kuka ɗin nan akwai abubuwan da suke sa a yi kuka. Sababin da ya sa kai kukan nan shi zai ba wa kukanka ƙima, shi zai ba wa kukanka daraja, shi zai sa kukanka ya zama maka dalili na samun yardar Allah. A ciki za mu ga cewa akwai kuka wanda yake kukan baƙin ciki. Wannan kuka na baƙin ciki sakamakon ko dai rabuwa da masoyi, ko kuma wani baƙin ciki ya samu masoyi, ko kuma wani abun, wato ainihin abin damuwa ya afka wa masoyi. Idan masoyin nan manzan Allah ne, idan masoyin nan iyalan manzan Allah ne, idan masoyin nan bayan Allah na gari ne, to sai shi wannan kukan naka sai ya zama kuka ne mai kima da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi isa za mu ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙona idan da ya yi kuka don tsoron Allah ba. Wato abin da ya sa ka kuka idan tsoron Allah ne ya sa ka yi kuka, ko wani abin alkhairi na dangane da Ubangiji ya sa ka kai kuka, to wannan abin zai samun maka da yardar Allah, kuma wannan kukan idan ka yi shi Allah ta'ala zai musanya maka da alkhairi kuma zai maka rahama saboda wannan kuka. Lokaci ya ƙure mana, amma a biyo mu a shiri na gaba insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka.